Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Assalamu alaikum masu bibiyar labaran Gimbiya Ɗawisu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da littafin Fauziya D. Suleiman na kwasar ganima wanda suke da gajejjerun labarai. To har yanzu dai muna cikin littafin kuma za mu ɗora labarin daga inda muka tsaya. Da fatan dai kuna nishaɗantuwa da wannan labarai nata 'yan gajejjeru masu ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa kuma a kowane lokaci. Kada ku manta da Gimbiya Ɗawisu ce. Gajerun labarai. Taken labarin namu a yau shi ne Wayo ya tarar da wayo. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin namu ya fara kamar haka. Suka haɗu a hanya suka tafa game da yi wa juna kirari. Wayo ya tadda wayo, da yake haka ake kiransu. Audu Wayo ya ce, "Yaya abokina, kwana biyu ba mu haɗu ba, ko dai ka haɗu da mai wayo ta yi maka wayo?" Ilu Wayo ya ce, "Haba dai, sai dai kai a yi maka wayo. Ai ni yanzu wani labari zan baka ma." To ai ni ma da nawa labarin, amma fara bani naka na sha. Suka sami gindin wata bishiya suka zauna. Ilu Wayo ya zaro rake guda biyu daga aljihunsa, ya miƙa masa ɗaya, ya fara shan ɗayan. Sai da ya gaftara ya sha, sannan ya fara ba da labarin nasa kamar haka. Kana ji? Bayan rabuwarmu da kai na yi wata budurwa, sunanta Abuwa. Yarinya ce mai kyau, sai dai akwai wayo. Ni kuwa ne mata lampo kamar dolo, tana ta wankata. Ran nan watan Maulidi ya kama, aka fara tunatar da ni tun kafin lokacin ya yi. Na dage na dinga tari har na tara kuɗin kaza guda uku da na kayan miya da na shinkafa. Na tafi kasuwa na siyo na kai gidan su Abuwa ina hura hanci. Aka amsa ana murna da zumuɗi. Da yamma ta yi muka cika shago da abokaina muna jiran a kawo mana alibidin Maulidi. Sai dai har aka yi sallar isha babu abinci babu labarinsa. Sai wajen ƙarfe 10 ta yi kiran waya. Ta shagwaɓe murya tana faɗin, "Don Allah darling ka yi haƙuri za ka ga abincin kaɗan. Wallahi baƙi aka yi a gidan namu suka kwashe abincin ina wanka." Da sauri na ce mata, "Ai babu komai." Domin na yi zaton dai ko kaza ɗaya aka kawo mana. Aka kawo mana abinci har lokacin abokan nawa na nan. Sai dai me za mu gani? Kai da ƙafa ne guda uku da wuya guda ɗaya. Wani abu ya tsaya mana a wuyana. Abokan na suka dinga yi mana shaƙiyanci. Amma na dake kawai. Na haƙura domin na ƙudiri aniyar ramawa ne ma. Na ci gaba da zuwa gurinta, komai ya wuce, ita ma ta manta. Sai watan Ƙadiriya ya ƙara kamawa. Na haɗa kaya na kuma kaiwa na ce mata dafa mini baƙi zan yi. Sannan na sai mata nata ita ma. Aka dafo mani kuwa. Ta aro Samiru a maƙwabtansa har guda huɗu. Saiti guda kenan irin mai hannun kwanon nan. Ka san ta fi tsada. Muka cinye abincin. Washe gari na tafi bakin kasuwar Kurmi. Na sai da saitin Samiran na zuba kuɗina a aljihu. Na kira ta a waya na ce mata, "Darling, bugowa ne na baki haƙuri. Don jiya bayan mun kammala cin abincin nan, na manta kwanukan a waje sai da safe na duba ban gani ba. Ki yi haƙuri." Ina jiyo salatinta tana faɗin, "Na shiga uku, wallahi a maƙwabta na aro ta." Suka fashe da dariya game da tafawa. Audu Wayo ya ce, "Lallai abokina, ashe dai wayen yana nan. Tsaya to ne ka ji nawa. Kana ji? Wata rana na je wurin budurwata Lami. Muna tsaka da zance a zaurensu, na fara jiyo maganganu. Mahaifiyarta ce ta miƙa babanta biredi, tana faɗin, in ji abokinka. Sai na jiyo shi yana cewa, yaya zan yi da biredi babu shayi, gashi ni ba kuɗin saya ba. Ɗaya daga cikin ƙannen Lami ta ce, Baba kawai ka ba da a siyo maka kifin gwangwani. Da sauri ya ce, ga 20 a siyo mani. Matar tasa ta ce, haba dai, ai zai kai 40 yanzu. Da ƙyar ya ba da yana mita yana cewa, wallahi tunda kika saka na ba da 40 ɗin nan, kuɗin cefanen ki kin rasa tunda ke kika kawo shawara. Bayan kamar minti 10 sai yaron ya dawo da gudu ya ce, Baba, an ce 90 ne. Uban ya luƙa wata uwar ashar ya ce, ni za a cuta? Abin 20 ɗin? Ba ni shuga na haɗa da ruwa na sha. Da alama haɗin aka yi, sai dai ba a kuma minti 3 ba, Na ji an yi fatali da wani abu. Ji kake garam ana faɗin, "Jarababbiya, sai dai kin kashe ni za ki ji daɗi. Ɗan ruwan sigan sai kin dangwala? Ba za ki ci gaya ba ke? Wallahi da ki dangwala gara a zubar kowa ya huta." Da alama tura gayan biredin ya yi a bakinsa, don ƙarashin magana da maƙaƙƙiyar murya na jiyo ta. "Kin rasa biredin ma gaba ɗaya, gwara na cinye." Ƙanwar Lami ta ce, "Baba, saurayin Lami fa ya zo." Ban ji abin da suka faɗa ba, don an rage sautin murya. Ita dai Lami duk kunya ta kama ta, kamar ta nutse ƙasa don kunya. Can sai ga ƙanin nan nata ya shigo zaure ya ce, "Baba ya ce wai a ina kika ajiye kuɗin cefanen da ya baki? Dama fa ba shine karo na farko da yake mana haka ba. Don haka nake zuwa da rana zance, don na san baya zama a gida sosai. Ashe yau na yi rashin sa'a." Lami ta gyara tsayuwa ta ce, "Yana kan kwabet." Ƙanin nata ya juya da sauri, sai dai ko minti 3 ba a rufa ba. Sai ga ƙanin nata tare da babanta ya taho yana huci, yana faɗin, "Ki ga yarinya mara kirki, kin san dai kuɗina kenan ko? Za ki je ki kashe mani. To da me za a yi muku girkin yau?" Ta yi shiru cike da kunya don ta san kawai ƙarya yake yi. Ya dinga bambami, raina ya ɓaci, don dai na san so yake na bashi wani abu. Gashi sai kuɗin babata ne kawai da ta bani in siyo mata soda a cikin aljihuna. Bani da ko kwabo nawa. Haka ina ji ina gani na zaro ɗaya daga cikin 2,000 na bashi. Da zuma idan na koma gida na ce babar tawa faɗuwa ta yi. Na gaya maka mara mutuncin tsohon nan wai sai ya dage ba zai amsa ba. Sai da na yi ta magiya ina faɗin, "Haba baba, ai duk ɗaya ne." Sannan ya amsa ya koma cikin gidan yana sanya mini albarka. Ya saba yi min haka fa, ba sau ɗaya muka yi haka da shi ba. Don haka na ƙudiri aniyar ramawa wannan karan. Balle da na koma gida baba ta rantse sai na biya ta kuɗinta. Ran nan muna zance sai ga wani yaro ya shigo gidan, hannunsa ɗauke da babban leda ya shige. Ina jin hargowar matan gidan suna faɗin, "Wallahi kuɗi ne 2,000 da kayan miya, waye ya aiko ka?" Yaron ya ce, "Wai na ce Malam Musa ne, abokin mai gidan. Kuɗin dashinsa ne na kati da kuma kayan cefanen da ya bashi sallahu. Ya duba inda yake zama bai gan shi ba, idan ya zo a bashi." Nan take dabara ta faɗo min. Muna nan muna zance har aka gama girki. Don haka muka yi sallama, sai dai kamar bayan minti 10 na dawo, na kuma yin sallama. Budurwar tawa ta fito cike da mamaki tana tambayar ko lafiya? Na ce, "Ina fita na haɗu da baba na nan gidan. Ya ce wai idan an gama abincin a zubo masa, sannan a ba da saƙon kuɗin nan da aka kawo masa." Bata ji komai ba, ta shiga ta fito da abinci cikin kula ta kawo da kuɗin. Na sanya aljihu na tafi ina murna. Yau dai na san akwai rigima a cikin gidan, don na san baban Lami da son kuɗi kamar ya ƙwata. Ilai kuwa, da daddare sai ga kiran wayarta, na ɗaga da sauri na maƙe murya na ce, "Caji ya kawo." Audu da Ili suka fashe da dariya suna faɗin, "Wayo ya tadda wayo." Wannan shine ƙarshen labarin Wayo ya tarar da wayo. Yasin ɗin Babarbare. Labarin ya fara kamar haka. Wani Babarbare ne ya je kasuwa talla da takubansa masu dama. Da ya taho daga gida, ya jima yana tunanin ranar da zai kai su kasuwa. Bikin ɗiyarsa zai yi da kuɗin. Kafin ya sayar da takubban an sha fama. Don duk wanda ya taya sai ya ce albarka. Har dai aka samu ya siyar da ƙyar. Bayan ya siyar, ya ga ya dace ya zauna ya sha ko da fura ce. Ya isa wurin wata Bafulatana ya zauna. Ta dama masa fura. Yana kurɓar ludayi ɗaya, ya ɗaga kai ya dube ta ya ce, "Wannan furar taka ta yi daɗi, ko kuna sa mata zuma da madara ne?" Tana masa dariya ta ce, "Kai dai kawai ka she ka yi santi ne." Bayan ya gama sha, maimakon ya tashi ya tafi, sai ya zauna ya kama hira da Bafulatanan nan har rana ta take. Sai ya gyara ya kwanta a nan. Amma yana riƙe da aljihunsa da kuɗin yake ciki gam, ba daɗewa barci ya kwashe shi. Bai farka ba sai bayan la'asar lis, yana tashi ya kama zara ido. Can sai ya tuno da kuɗinsa, ya kalli hannun nasa da ya dafe kuɗin, ya ga yana can gefe, don haka ya kai wa aljihun nasa cafka, ya fara lalubawa. Ya ga babu komai, ya tashi ya dinga dube-dube, amma babu kuɗi. Ya kalli inda Bafulatanan nan take zaune, babu ita, sai ya fashe da kuka. Jama'a suka taru a kansa ana tambayarsa abin da ya faru. Ya ƙi magana, sai daga ƙarshe ya ce, "Ku nuna mata gidan malami mai yasin kawai." Babu ɓata lokaci aka nuna masa gidan malamin. Yana zuwa ya ƙara fashewa da kuka.
Malamin ya dinga lallashinsa akan ya yi shiru, ya gaya masa abin da yake damunsa. Da ƙyar ya yi shiru sannan ya fara magana. Kuɗi suka kwashe mini, ina so a yi musu yasin mai ci. Dukkansu, da wanda ya ɗauki kuɗin, da wanda ta gansa, da wanda ta ga sanda aka ɗauki kuɗin bata tashe ta ba, da wanda ta zauna a kusa da ni, da wanda an sai wani abu a wurinta da kuɗin, da wanda an wuce ta gabanta da kuɗin, da haba Babarbare. Ina ruwan wanda aka wuce ta gabansa kuma da wanda aka sai wani abu a gurinsa? Ina ruwan wanda aka wuce ta gabansa da kuɗin? Ina ruwan wanda aka wuce ta gabansa da kuma wanda aka siya wani abu a gurinsa? Sai ya sake gyara zama ya ce, yauwa, da wanda ta yi magana yanzu ma, ta amince da ɗaukar kuɗin kenan. Masu sauraro, ƙarshen wannan labari kenan na Yasin ɗin Babarbare. Da fatan kun ɗan nishaɗantu dai ko yaya. Shi kuma wannan labarin shi ne mai suna Azal. Labarin shi kuma ya fara kamar haka. Da wani yammaci na je gidan su Zaliha zance, ta rako ni har gurin babur ɗina. Mun rabu ba don mun gaji da hirar ba, sai dai hadarin da ya haɗu. Na tada babur ɗin ina ɗaga mata hannu. Na wuce da gudu, sai dai ina fita bakin layin aka tsuge da ruwa, babur ɗina ya mutu. Na tsaya na dinga tada shi, amma ya ƙi tashi. Jin ruwan yana ta duka na, ya sa na ja babur ɗin zuwa ƙarƙashin wata bishiya. Na ciro fulogi na fara gogewa. Ihun mace da na jiyo ne ya sanya na ɗaga kai. Sai na hango Indo. Abokiyar aiki na ce, wasu ƙatti su huɗu sun biyo ta babu gyale, balle ɗan kwali a kanta. Wani ƙaton dutse ya harɗe ta, ta faɗi jaɓar a ƙasa, ta fasa baki. Daidai lokacin da garadan suka ƙarasa kusa da ita, daga can nesa na jiyo Indo tana faɗin, "Me na yi muku?" Kafin su kai gaba ta amsa, wata mota ƙirar jeep da ta danno da gudu ta tsaya a wurin. Alhaji Yawale. Alhaji Yawale ɗan takarar gwamna ya fito daga motar. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ku tura ta a mota, yau ajalinta ne ya sauka." Da ƙarfi ƙattun nan suka danna ta a mota suka shige. Na yanke shawarar bin su. Na yi sa'a ina buga babur ɗin ya tashi a wannan lokacin. Don haka na bi su a baya. Bayan gari suka nufa. Daga nesa na laɓe na hango su sun shiga da ita wani ƙaton gida mai kama da kango. Sai da suka shiga sannan na bi su da ƙafata. Na ɓoye babur ɗin cikin duhuwa. Katangar ba ta da tsawo sosai. Don haka na zagaya ta baya, na kama na ɗan leƙa, sai na hango sun zagaye Indo, wadda take kuka. Can na jiyo Alhaji Yawale na faɗin, "Ya zama dole ki ba mu kwafin kaset ɗin da kika ɗauko, ko mu halaka ki ke da danginki gaba ɗaya." A lokacin na gano inda maganar ta dosa. Wato zuwan da Indo ta ce mana za ta yi hira da Alhaji Yawale, ta jiyo wani mugun abu ta ɗauko. Su kuma sun kama ta. Ni da ita duk 'yan jarida ne. Indo tana kuka ta ce, "Ya faɗa hanya, kada ku kashe ni don Allah." Ɗan takarar ya ce, "Ƙarya kike yi. Ku shigar min da ita ciki, sannan ku je ku kashe Shehu yanzu, don ba na son ya ƙara kwana a duniya." Jin an ambaci sirikina wanda shi ma ke takarar gwamna, na ji hankalina ya kuma tashi. Na dirga da sauri na nufi inda na ɓoye babur ɗina, na zaro tsohuwar wayata ta irin raka ni kashi ɗin nan. Na fara neman wayar budurwar tawa don in sanar da su su bar gidan. Sai dai wayar tana ta ce min ba network. A haka na ga gittawan motar nan ta ɗazu. Hankalina ya ƙara tashi, na ƙagara in bi su. Da ƙyar babur ɗina ya tashi, na bi su gidan sirikin nawa. A tunanina ko rahoto na ɗauko idan sun kashe shi. Na yanke shawarar haurawa ta wani maƙwabcin kangon gidan. Na kama katangar na haura na darga. Kasancewar bola ce da ruwa ya cika ta, na ɓata kayana. Duhun wajen ya sanya ni kunna tocilan ɗin jikin wayata. Na fara haskawa a hankali. Abin da ya bani tsoro bai wuce hasko gawar Alhaji Shehu da na yi ba. Wato har sun kashe shi sun wurgo kango. Na yi duru-duru na rasa abin yi. Can na jiyo jiniyar 'yan sanda. Don haka na yanke shawarar barin wurin. Na kama katangan na haura, sai dai wayata ta kuɓuce ta faɗo kangon. Na yi niyyar komawa in ɗauko, sai na ji alamun shigowa kangon da gudu. Dalleliyar tocilan ɗin da na hango ce ta tabbatar mini da 'yan sanda ne, don haka na dirga da sauri na bar wurin. Ina daga can maɓoyata na hango Zaliha da wasu gungun 'yan sanda sun fito daga gidan su Zaliha tana ta kuka. Ta kara waya a kunnenta da alamar wani take nema. Wani ɗan sanda da nake tunanin shine wanda ya shiga kangon, ya fallo da gudu da wayata a hannunsa, wacce ƙarar ringin ɗinta ya sa na gane, yana faɗin, "Sa, ga gawar can a kangon can, kuma ga wata waya da na gani a gurin tana ringin."
Wanda aka kira da saɗin ya amsa da sauri, ya kara a kunnensa bayan ya danna madannin dannawa. Ga mamakin su, sai suka ji muryar Zaliha ta fito tana faɗin, "Nura, kana ina? Ka zo ka ga wasu sun kashe mini dadina." Ɗan sandan ya matsa kusa da ita ya ce, "Waye Nuran? Ai ga wayar tasa an tsinta a kangon, me haɗinki da shi?" Cikin kuka ta ce, "Saurayina ne, shi ne wanda zan aura." Abin da ya iya ji kenan, na kwasa da gudu da ƙafata na nufi gidanmu. Ruɗewa ta sanya na manta da babur ɗina ma. Kai tsaye gidanmu na nufa da gudu inda nake zaune ni da kakata. Don ni maraya ne. Ina isa na tarar da kakata har ta kulle gidan. Na kama bugawa a kiɗime. Kaka ta fito ta buɗe cikin magagin bacci a idanta. Da a ce da ne, tsokanar da zan fara yi da tsohuwa har kin yi bacci? Sai dai yau na kasa cewa komai, sai shige ta ne a kiɗime. Ta bi ni da kallo cike da mamaki tana faɗin, "Ɗan baba, lafiya na ganka haka? Kamar wanda suka kasa tsere da mutuwa?" Ba na jin daɗi, abin da na iya faɗa kenan. Na shige ɗakina da sauri. Na san kaka ta ɗan jima nan tsaye kafin ta ƙara kulle gidan. Ta nufi ɗakinta da sauri. Na kasa zama, na kasa tsayuwa, sai sintiri nake yi. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta cushe, da ƙyar na iya ɗofa na ƙafata na kwanta. Sai dai ko minti 10 ban yi da kwanciya ba, na ji ana ta buga ƙofar gidanmu. Na yi firgigit na tashi a tsorace. Ina jin wucewa kaka tana faɗin, "Waye?" Na yi firci na fito don bin umarnin shawarar ƙwaƙwalwata. Don ba na raba ɗaya biyu, 'yan sanda ne suka biyo ni da taimakon kwatancen Zaliha. Sa'ilin da na kama katangar ya yi daidai da lokacin da kaka ta isa zauren tana cewa, "Waye ne?" Daga can waje na ji an ce, "Jami'an tsaro ne, ki buɗe, wasu tambayoyi za mu yi miki." A ruɗe kaka ta ce, "Jami'an tsaro kuma? Na shiga uku." Ta kama ƙofar ta buɗe, jikinta yana rawa. Suka bayyana cikin baƙaƙen kayansu. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ina Nura?" A ruɗe ta ce, "Lafiya dai ko? Kwantar da hankalinki. Wasu tambayoyi ne zai amsa mana kawai." Suka nufi ɗakina. Ni kuwa tuni na dire na fara falla da gudu, ban san inda na dosa ba. Ga mamakinsu, sai suka tarar ɗakin na babu kowa. Ɗaya daga cikinsu ya kalli kaka ya ce, "Kika ce yana cikin ɗaki." A ruɗe ta ce, "Tabbas ya shigo ya kwanta, kuma babu wani alamun buɗe ƙofa. Tun bayan da na kulle balle na ce ko fita ya kuma yi. Abin da mamaki, kamar ɗaukar jinnu?" ‘Yan sanda suka fito da sauri suna dube-dube. Can ɗaya ya ƙarasa wurin da na haura ya ce, "Oga, kalli nan." Ina jin ta nan ya haura. Shugaban nasu ya dalle wurin da tocilan kafin ya ba su umarni cikin gaggawa. "Oya, let's go." Suka bi shi da sauri suka bar kakata tana sallallami. Ni kam gudu nake iyakar raina. Can daga bayana na jiyo ƙarar jiniyan motar 'yan sanda, alamar suna biye da ni. Na san mutane da yawa za su yi mamakin gudun da nake yi. To, ina gudu ne don na san idan 'yan sandan nan suka kama ni, tun daga wayata sun gani a wurin gawar. Ina tsakar gudun ceton rai, na ji ƙarar jiniya na biye da ni, nan na ƙara wuta ina waigen su. Allah ya taimake ni na shige wani lungu na ɓoye, na ɓace musu. Na ci gaba da gudu har sai da na ji numfashina yana shirin dakatawa. Sannan na samu wata duhuwa na zauna. Na kai minti 30 kafin na dawo hayyacina. Na fara tunani yaya zan yi, a ina zan kwana. Tunanin abokina Sani ya faɗo mini. Na miƙe na nufi gidansa. Duk da tazarar da ke tsakaninsa da inda nake, na fi tunanin halin da kaka za ta shiga da Zaliha. Na kama bugun ƙofar Sani, ya iso yana tambayar waye. Sanda ya ganni ya cika da mamaki, ya kama tambaya ta abin da ya faru. Na zauna na sanar da shi komai, ya dafe kai yana faɗin, lallai ka shiga tsaka mai wuya. Washe gari da safe ya tafi ya bar ni akan zai je ya gano kaka da kuma nemo yadda za a yi. Da yamma ya dawo a gigice, na tambaye shi lafiya? Ya ce an kashe Indo, an ba da sanarwar neman ka, kaka tana cikin tashin hankali. Na durƙushe a nan ina kuka, kamar rai zai fita. Yaya zan yi yanzu? Na tambayi kaina. Bayan fitar Sani, na yanke shawarar fita na zagaya ko Allah zai sa Zaliha ta yarda da ni. Sa'ilin da na isa gidansu ta ganni, ihu ta kama yi, tana kiran jama'a, abin da ya sanya na fita da gudu. Hakan ne ya tabbatar mini da cewa ita ma ta yarda da ƙazafin da aka yi mini. Haka na dinga yawo cike da baƙin ciki har yamma ta yi.
Na sami gindin wata bishiya da ke bayan gari na zauna ina ta kuka da tunanin abin da ya dace na yi. Kamar an ce na kalli bayan bishiyar, sai na hango wani abu, kamar kyamarar bidiyon Indo da Sani. Na ɗauko ina duddubawa. Ai kuwa ita ce tabbas. Na ɗauka cike da zumuɗi na nufi gidan Sani. Na tarar da shi cikin tashin hankalin rashin ganina. Cike da zumuɗi ya tambaye ni inda na je. Ban ɓoye masa ba. Na sanar da shi har kyamara ɗin da na tsinto. Washe gari da kaina na kai kaina gurin 'yan sanda. Ai kuwa kamar mage ta ga ɓera suka damƙe ni. Suna tambaya ta yadda aka yi. Ban ci tsoron sanar da su komai ba. Nan da na aka tafi aka kamo Alhaji Yawale. Sai dai ya ƙaryata abin da na ce. Babu ɓata lokaci aka shigar da mu kotu. Aka fara shari'a. Babu ɓata lokaci lauya na ya fito da shaidar kaset. Aka sanya. Sai ga duk abin da suka ƙulla na kashe Alhaji Shehu. A nan Allah ya kuɓutar da ni. Shi kuma Alhaji Yawale aka yanke masa hukuncin kisa. Zaliha ta nemi afuwata muka yi aurenmu. Na maye mata gurbin miji da iyaye. Azal. Lalle wannan kai kaga azal. Allah ka raba mu da azal. To wannan shine ƙarshen labarin Azal. Kada ku manta da Gimbi.
Hikima ta uwar mumin da sun gani ba sa kyalewa. Ga wani ya taho sai ƙwace hikima ba a bar a gani ba. Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina. In wani ya yi rawa an duba wani ko sai ba a duba ba. Yi shiru Maryam e baba